To ke da kike wannan magana ma, ni maganin aljanin ma zan fara bayar.
Haka ne?
Yi.
To ai. Ya gida. Mai gida.
Gani nan, gani nan.
Ya na ji shiru shiru ne?
Gani nan, gani nan, gani nan, ga hannuna.
Mai gida.
Gani nan zuwa, gani nan zuwa. Dawo hannaye na, dawo hannaye na, gani, gani, gani gaba ɗaya, gani gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kada ka wuce, za ka yi nadama, za ki yi nadama mafi girma a rayuwar duniya. A duniya ake gina lahira, da ilimi da ingantaccen aƙida ake samunta. Kana rayuwa a wannan lokaci baka da lokacin zuwa islamiyya, ko kuma ka makara baka yi karatun addini ba lokacin kana yaro. To nesa ta zo kusa. Dole ne, wajibi ne mu nemi ilimin addini muddin muna so mu samu ingantaccen rayuwa duniyar mu da lahirar mu. Ga wanda bai da ilimi, rayuwa a duniya tamkar da dabba ke rayuwa muddin babu ilimin addini ko da da na zamani. Yan uwa masu daraja, muna tallata muku katafaren online islamiyya wanda wannan fitacciyar cibiya ta Miftahul Khair Foundation ta assasa, wanda take karantar da ɓangarorin ilimi dangane da abin da ya shafi tun daga tushe. Ana karantar da huruful ija'iyya domin iya haɗa baƙi domin samun daman karanta Alkur'ani mai girma cikin sauƙi. Ana karantar da Kur'ani tartilan, hadda tare da tajwidi. Ana karantar da littattafan fiƙihu domin samun daman gabatar da ibada cikin sauƙi. Ana karantar da uwa uba tauhidi domin samun daman kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka cikin rububiyarsa da ƙuluhiyarsa da asma'u was sifat. ‘Yan uwa masu daraja, ana karantar da littattafan addinin musulunci da dama cikin wannan online islamiyya. Duk inda kake a faɗin duniya za ka iya shiga cikin wannan aji. Kana Nijar ne, kana Kamur ne, kana Ghana ne, kana Abrikos ne, ko kana Libya, kana India, kana America, kana Palestine, kana Gaza, duk inda kake, ka mutu da imani ka sadu da Allah lami lafiya ya fi ka mutu ka bar tarin dukiya. Wannan namba da yake ƙasa shine za ku tuntuɓa domin samun damar shiga cikin wannan online islamiyya mai tarin albarka.